Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ce assalamu alaikum malam, ya ce mahaifinsu ne ya rasu a shekarun baya. A cikin dukiyoyin da ya bari akwai family house nasu, wanda family house ɗin nan an kiyasta shi, akwai kuɗin da aka sami shi. Sai babban yayinsu ya ci ya koma cikin wannan gidan da zulumin cewa duk sanda ya samu kuɗin yadda aka yarda zai biya magadan. Ya ce to lokaci ya kai har shekara 3 yanzu bai ba su dukiyansu ba. Ya ce a lokacin da baban ya rasu an yi valuing gidan da daraja, amma yanzu bayan shekara 3 nan gidan ya ƙara daraja sosai. Ya ce to shin malam, ya dace babban yayin nasu ya ba su kuɗin wancan lokacin da suka yi da, ko kuma current value za a bayar? Na ɗaya kenan. Na biyu ya ce ya dace ya riƙe mana dukiya har tsawon wannan lokaci ba tare da ya raba mana ba? Na uku ya ce menene hukuncin aikata haka a shar'ance? Ya ce don Allah malam a ja hankalin mutane domin haka yana yawan faruwa. Wassalamu alaikum.
To ban sani ba za a ce ya riƙe muku dukiyarku, domin kamar yadda kuka gabatar da bayananka ya nuna cewar dukiyar an raba ta, domin har an yi wa wannan gidan kima a bisa wani kuɗi kuma ya yadda ya ce zai biya. To inda kuka yi kuskure da baku ce ya kawo kuɗi nan take ba, sai kuka bari sai kuɗin ya zama masa mai bashi. To yanzu kuma sai darajar gidan ta me ta ɗaga. Da darajar gidan ta ɗaga, to kuma sai gashi yanzu kuke ganin zai biya wannan darajar gidan ne ko kuma zai biya kuɗin da wannan gidan yake a wannan lokacin. To gaskiya abin da yake min babil aula a shari'a shine zai biya kuɗin da aka yi kima na farkon nan. Da haka idan an kimanta gidan miliyan 1 ne, to kuɗin gidan miliyan 1, domin a lokacin ya shiga gidan da matsayin ya riga ya shiga gidan a matsayin naira miliyan nawa guda, kuma zai biya su naira miliyan guda ɗinsu. To ka inda ma darajar gidan ta faɗi ta koma 100,000, yana nan ana bin shi naira miliyan nawa guda, saboda an riga an yi kima. Amma da ba a yi wa gidan mai kima ba, sai ya ce shi ya shiga gidan amma zai biya. To in ya tashi biya zai biya ta ne bi iri yaumiha, da kuɗin ranarta. Misali wannan gidan na gadonmu ne amma zan shiga, in an tashi za mu raba gado ni zan me biya gida. To kuma sai ya tashi biyan gidan za a yi mata kima, sai aka mata kima sai aka samu ta kai miliyan 5. Lokacin da ya shige ta kuma sunanta miliyan 1, to miliyan 5 ɗin nan zai biya. Amma tun da an riga an mata kima an faɗi kuma me kuɗin, kuma ya yarda da wannan kuɗin cewa zai biya wannan me kuɗin, to iya wannan kuɗin ake bin shi a shari'a. Ina fata an fahimta. Kan nan na biyu na daga cikin illa da al'umma suke shiga shine rashin raba gado da wuri. Domin daga lokacin da aka jinkirta gado ta irin waɗannan fitintunin da suke shigowa ciki. Daga cikin fitina take iya shigowa gado, muka gaya mutane idan ba ku raba gado ba sai an samu wani wanda bai da alaƙa da danginku kuma ba ma ya jin tausayinku ya zo yana bin gadon gidanku, kuma shi ba ya tausayinku kuma bai san ma ta ina kuka fara ba, saboda an ƙi raba gadon. Yana iya faruwa wala Allah ko mace ce mijinta ya aure ta, ko namiji ne ya auri mace ba a raba gadonsa ba ya rasu, kaga akwai gadonsa a gida. Matarsa kuma da ya auro daban tana da me gado nashi, to ita kuma matar ta auri wani mutum daban, ita kuma matar ta rasu. Wancan mijin shi kuma yana da me gado a wani gida da bai da alaƙa mai da su. To kuma sai ka tarar rikici ya shiga. Mafiya akasarin mutane ba sa duba irin waɗannan cewa za su iya faruwa. Kan nan na biyu, al'umma sukan duba kansu ne a wannan lokacin, ba sa duba kansu cewa suna fayin faɗi. Wani lokacin kun ƙi raba gado saboda yaran da ke gaban ku ƙanana ne, ba kuma san ɗabi'unsu ba.
Kuma ba ku san irin talauci da kuma arzikin da za su yi ba. Wani kawai in ya taso daga cikin 'ya'yan wani, wanda da wanan in ya zo gaban ka, in kana magana ma baya iya buɗe bakinsa saboda mutunta ka, sai a samu ɗansa ya taso kuma bai da kunya, kuma shi ya rasu. Sai ya zo ya dube ka kana tsoho, ya dungure maka hanci, ya ce a bashi dukiyar ubansa. To da haka abin da ya fi daɗi ga gado, daga lokacin da aka yi araba. Yanzu su wayannan mutanen, kiran da za mu yi musu shine, dan Allah wannan gadon su tattara su haƙura su raba, saboda in suka kuma delay sai ya ƙara ne ninka kansa, sai an zo lokacin da in ya ba su wannan kuɗin duk duniya za ta kalla ta ci wannan ba kuɗi ba ne. Da haka sai je su raba gadon su, ya ɗauki kuɗinsu ya ba su da sauransu. Shi yasa duk alƙalin da ke raban gado, in aka samu wani cikin dangi ya ce zai sayi kaza, in dai alƙalin alƙali ne wanda yake raban gado, zai ce kawo kuɗi. In ka ce to da Allah a baka sati, sai ce a'a, ba ni kuɗi. Kuma wannan shi ma zan faɗa muku, in Allah ya sa za ka yi abin da ka ce a kawo kuɗinka. Idan babu kuɗi yanzu kuma zan sa abu a kasuwa, wanda ya riga saya ya zo saya. Saboda daga lokacin da zai ce kawo kuɗi ko kuma a bar shi dama zai kawo kuɗi, yana kallon wa'yancan mutanen 'yan uwansa ne. To kuma sai ya danne ya ƙi biyan su kafin a sani, su kuma suna jin nauyin wani lokacin su tambaye shi a matsayinsa nawa na ɗan uwansu, sai kuma abin ya rinka abin nan, abu na cinsa a zuciya, ya gaya matarsa, matar kuma ta tara 'ya'ya ta me ta musu bayani da irin furuci da irin nata mace. 'Ya'ya sun sa ba a zuciya, Allah Allah suke da wanda zai faɗi ya mutu, ko kuma su ce babansu ne ma ya kare su kawai, da ba don babansu ba da komai zai iya faruwa. Da Allah a raba, Allah mana jagoranci.
Amin.